Saukar Ganduje a shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya buɗe wani sabon babi a Kano kan wanda zai zama jagoran jam'iyyar a jihar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Saukar bazata da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi daga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya tayar da ƙura a siyasar jam'iyyar, musamman a jihar Kano, wanda ya haifar da sabbin cece-kuce da fafatawar jagoranci gabanin zaɓen shekarar 2027. Wasu na ganin Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, shine zai zama jigo a jam'iyyar, saboda irin gudunmawar da ya bayar wajen janyo wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC a Kano, kamar yadda jaridar ta faɗa. Sai dai ba Barau Jibrin kaɗai ake ganin zai shige gaba a jagorancin APC a Kano ba. Akwai tsohon ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da kuma ministocin Tinubu guda biyu daga Kano, su ma suna daga cikin waɗanda idanu ke kansu. A gefe guda kuma ana raɗe raɗin Kwankwaso ka iya shigowa APC, wanda idan hakan ta tabbata zai iya ɗaukar ragamar jam'iyyar, kamar yadda rahotanni ke cewa. Kuma wasu na hango shi a matsayin wanda zai iya zama abokin takarar Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Fitaccen masani a harkokin siyasa, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce makomar APC a Kano na dogaro ne da wanda zai cike giɓin da Ganduje ya bari. Ya ce idan Ganduje ya sauka ba tare da wani mukami ba, hakan na iya kawo ƙarshen siyasarsa. A cewarsa, Barau Jibrin yanzu yana da damammaki wajen cimma burinsa a 2027, amma komai zai dogara da yadda manyan 'yan siyasa za su kulla sabbin dangantaka. Haka zalika ya ce idan Kwankwaso da Gwamna Abba suka koma APC, lamarin na iya sauyawa gaba ɗaya. Ya kuke ganin za ta kaya a Kano?
DW Hausa.